Jejje na jejje.
Na jejje, na jejje.
Na jejje ni gidan wata mata.
A'a, anti, ba haka ake cewa ba. Na jajje ni gidan goro.
Goro ya bani tuwon dusa.
Ban ƙarfa ba, ina tsoro.
Tsoron me, tsoron me?
Tsoron wani abu jan baki.
Kai, ku yi min shiru. Labarinku ne ko nawa? Na ce na jejje ni gidan wata mata.
A'a, na jajje ni gidan goro.
Kar ku damu, labarin ya fara, ku dai kawai ku ji. Akwai wata mata mai ciki, sunanta Safiya.
Sha sha sha. Da kar ka tashi a hanyar, ai da na buge ka wallahi.
Jibril, kai dai ka bi a hankali mana.
Kin gani ko? Kin gani? Kin gani? Ga wani ma yana ƙoƙarin shiga. Kina ta cewa wai in bi a hankali saboda me? Ke yanzu ba kya ganin yadda mutane ke ka jiyan da wannan fa ke ƙoƙarin hawa hanya. Eh, duk wannan cunkoson fa su suke jawowa. Wallahi da ba dan su ba da tuntuni mun riga mun kai gida, Safiya.
Amma bige wani ta yaya zai taimaka mana wajen zuwa gida da wuri? Yanzu misalin idan ka bige wani, ka san dole sai ka tsaya ka duba shi. Kuma mutane za su fiffito daga motocinsu, 'yan sanda za su zo. Hukumar kiyaye haɗari za ta zo. Idan aka yi bincike aka gano mu ne ba mu da gaskiya, ka san kama mu za a yi. Kuma dole ne sai ka ɗauki wanda ka bige ka kai shi asibiti. Ka ga yanzu ta yaya kenan za ka yi gaggawar zuwa gida akan lokaci? Gaskiya ya kamata ka nutsu ka ringa tunani.
Safiya, kina nufin cewa ni bani da tunani kenan?
Ni fa ba haka na faɗa ba. Ni fa kaga kawai malam ka siya min alale.
Alale kuma?
Alale mai zafi da mai da yaji.
Alale kike so ki ƙara ci kuma?
A'a, da cin alalen nai?
Ha, to amma ɗazun bakin sai cincin kin ci ba?
Cincin da alale abu ɗaya ne?
To ai ban ce abu ɗaya ba ne, amma fa duk cikin cikin ki za su shiga fa. Eh, wai shin ke Safiya ba kya ƙoshi ne dan Allah dan Annabi?
Ni fa kaga Jibril fa ka ƙyale ni, cikin ka ne?
Ga alale.
Me alale?
Na'am.
Kawo.
To, Hajiya gani, guda nawa za a baki?
Nawa ne alalen?
Naira 100 100.
Ba ni guda biyar.
To, Hajiya.
Biyar kuma? Biyar fa kika ce?
A'a, to me to? Ba za ka ci ba ne?
A'a, ni ba zan ci wani alale ba.
To, me alale mijina ya ce ba zai ci ba, sai ki cire guda ɗaya ki ban guda huɗu.
Huɗu? Wai Safiya, kina son ki ce za ki cinye alale guda huɗu kenan ke kaɗai?
Ina ruwanka? Malam, ni kawai ka bani kuɗi in biya.
So kike sai kin halaka min kuɗi gaba ɗaya kenan sannan hankalinki zai kwanta ko Safiya?
Da fa, ai ba ni ne wa kaina ciki ba. Da da bani da cikin wani cin abinci nake yi sosai, ni kaga malam kawai ka bani kuɗi in biya ta.
A sayi kunu ko zoɓo. Ga kunu ga zoɓo. Hajiya, ba za ki sayi zoɓon ki haɗa da alalen ba ne? Ai da ko da zai fi wucewa.
Ai kuwa gaskiyar ki fa. Kawo zoɓon guda biyu.
Ke, ni fa ba zan sha ba fa.
E to ni ina ruwana, dama kai na ce zan siya ma ne?
200 ne, Hajiya.
To ai kin ga sai ki haɗa min da kunu guda ɗaya.
Kunun shi ₦100 ne.
Eh, ai na sani, kin ga sai in haɗa miki 500 duka.
Abokina zo mana suya, suya, Hajiya, ga suya mai zafi.
Me suya?
Na Hajiya.
Kawo suya.
Ikon Allah. Yau na shiga uku. Safiya, idan fa baki tashi kika yi wanka yanzu ba za ki iya makara zuwa wajen aiki. Kuma ni ba zan iya jiran ki ba saboda ni ma kin ga zan iya makara.
To ka shirya ka tafi.
Kina nufin ke ba za ki je aikin ba kenan yau?
Ba na jin daɗin jikina, ina ji kamar zazzaɓi ne yake son kama ni.
To shikenan, ni dai na tafi gaskiya.
Don mai gida, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Haka Jibrin ya tafi wurin aiki, ya dawo ya sami matarsa tana kwance a kan gado.
Safiya, wai har yanzu kina kwance akan gadon nan?
Jibril, ba na gaya maka ba na jin daɗin jikina ba?
To ai na ɗauka nauyin jiki ne irin na safe saboda cikin da ke gare ki.
Ina tsammanin ciki ne fa, yadda nake fama da ƙananan rashin lafiya da tashi a makare kullum. Ni gaskiya wannan cikin ya fara isata.
Ina zuwa. Wai kin ma ci abinci kuwa?
Na ci, amma duk na amayar da shi.
Amai kuma? To me ya kawo amai?
Jibril, wannan wata irin magana ce haka? Ni ne ma kaina cikin.
To ya haƙuri, ya haƙuri. Ki kwanta ki huta. Bara in je in siyo miki suya. Ai ina ga zaki ci suya ko?
Eh, sannan sai ka siyo min da yogurt.
Dubi bakinta kamar yogurt. Amma kin tabbata cewa rashin lafiya ne ke damun ki kuwa, ko dai wayan cin kayan daɗi ne?
Jibril, ni fa ka kiyaye ni. Malam, kaga kawai ka tashi ka fita ka je ka siyo min suya da yogurt ɗina.
Haka Safiya tana zaune a gida ba tare da ta je asibiti domin duba dalilin da ke sa ta rashin lafiya ba.
Anti, to ai ta ce cikinta ne ke sa ta rashin lafiya.
Ta yaya ta sani? Ita likita ce?
A'a. To anti, me ya faru?
Abin da ya faru shine sati 2 sun wuce ba tare da ta fahimci abin da ke damunta ba, kuma gashi ba ta zuwa antenatal.
To menene antenatal?
Abin da antenatal ke nufi, awon ciki. Idan mace tana da ciki, sai ta je asibiti a duba ta akai-akai. Za su kuma koya mata yadda za ta kula da kanta da kuma yaron da ke cikinta. Kun gane?
Eh, an gane.
To Safiya ba ta zuwa wurin awon ciki, gashi kuma har yanzu tana fama da rashin lafiya koyaushe. Duk da haka bata je ganin likita ba, har sai da wata rana tana zaune sai ga jini yana zuba a jikinta. A lokacin ne mijinta Jibrin ya garzaya da ita zuwa asibiti.
Likita, wai kana nufin zazzabin cizon sauro ne ya kama matata?
Kwarai da gaske.
Kai, gaskiya ban yarda ba. Haba.
Ina Malam Jibril.
Gani.
Gaskiyar kenan. Mun mata duk gwaje-gwajen da ya kamata a ce mun mata, kuma mun gano cewa tana ɗauke da zazzabin cizon sauro, kuma ya yi tasiri sosai a jikinta, kuma da alama ma ya daɗe a jikinta.
To amma likita, in tambayi ka mana.
Ina jin.
Ta yaya zazzabin cizon sauro zai iya haifar da zubar da ciki? Ni fa ban gane ba. Zazzabin cizon sauro ne fa kawai, likita.
Ah, Malam Jibril, zazzabin cizon sauro ba kawai ba ne. Wannan ita ce matsalar da mutane da dama suke fama da ita. Suna ganin cewa ai zazzabin cizon sauro ba wata babbar matsala ba ce. To Malam Jibril, zazzabin cizon sauro yana sanadiyar mutuwar mutane da dama, bai bar ƙananan yara ba, sannan bai bar manya ba.
To amma ta yaya zazzabin cizon sauro zai kashe yaron da ke cikin ciki?
Ka san idan mace tana ɗauke da ciki, duk abin da ya shafe ta to ya shafi ɗan da ke cikin cikinta, domin jikinta ne ke biya ma yaron nan bukatunsa, kamar su abinci, jini, iskar oxygen da koma me da ake magana a kai. Kuma kaga zazzabin cizon sauro yana cikin jinin mutum ne. Don haka idan uwa ta kamu da zazzabin cizon sauro, yaron ma da ke cikin cikinta shi ma dole ya kamu da wannan cutar. Kuma idan zazzabin cizon sauro zai iya kashe yaro da aka haifa, kana tunanin yaron da ba haifa ba shine zai bar shi? Kuma abin takaici shine matarka ta kamu da zazzabin cizon sauro ne ba tare da ta sani ba. Amma dan wani tambaya mana. Shin matarka tana zuwa wurin awon ciki kuwa?
Awon ciki kuma?
Eh.
Sam.
Kaga irinta. Kaga abin da ake magana akai, Malam Jibril. Gaskiya bai dace a ce mace tana ɗauke da juna biyu kuma ba ta zuwa wurin awon ciki ba. Da a ce tana zuwa wurin awon ciki, da mun gano cewar tana ɗauke da zazzabin cizon sauro, kuma da tuntuni mun riga mun magance mata hakan.
To, abin da Allah ya kaddara kenan.
Malam Jibril kenan. A lokuta da dama idan Allah ya kawo mana matsala, yana ba mu hanyoyi da za mu magance wannan matsalar. Ka gane abin da nake so da kai shine nan gaba idan matarka ta samu juna biyu, ka yi mata rijistan awon ciki. Ka gane? Domin tana zuwa ana duba ta time to time. Ka gane? Idan kai ma kana da lokaci, ya kamata kai ma ka rinka ƙoƙari kana binta asibiti domin ka koyi abubuwan da mai ciki take buƙata.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To amma likita.
Na'am.
Dan na ji abin da ka faɗa.
Okay.
Amma likita, ka ce yaron cikin cikin fa shi kan shi yana cin duk abin da uwar shi ta ci.
Kwarai da gaske. Haka ne.
Haba. Ko da na ji.
A'a, me ya faru kuma?
Irin abincin da matata take ci, wallahi abin har tsoro yake bani. Ashe abincin mutum biyu take ci, likita.
To ai shi ne na maka bayani a can baya. Uwa ita ke ba jaririnta duk abin da yake buƙata. Amma ka yi haƙuri don Allah, insha Allahu Allah zai maida ma da alkhairi. Ka gane ko? Kuma insha Allahu matarka za ta samu wani cikin nan ba da jimawa ba. Kai in Allah yadda ma 'yan biyu za ta samu ko ma 'yan uku.
Ba da likita, so kake ta riƙa cinye min abincin mutum uku kenan. Kuma sannan ta cinye min 'yan kuɗaɗen da nake ajiya da su. Abin da dai nake so, ko da 'yan biyun za su zo, to gaskiya likita na fi so su zo ɗaiɗai.
To Allah dai ya kawo masu albarka.
To amin, na gode.
Shin yanzu kun san abin da ake nufi da antenatal, awon ciki?
Eh, anti.
Yana da amfani a wajen mai ciki ko ba shi da amfani?
Yana da amfani.
Mai yasa?
Domin yana hana mata masu ciki kamuwa da zazzaɓin cizon sauro.
Kuma ba abu ba ne mai kyau mace mai ciki ta kamu da zazzaɓin cizon sauro.
Mai yasa?
Domin zazzaɓin cizon sauro yana iya kashe ɗan da ke cikinta.
Ku tafa wa kanku.